Zaɓin Abba na, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, "Ƙyale ni Muhammadu, gara ta san ko kai wane ne. Wataƙila ni ma zuciyata za ta samu sassauci a kan cin mutuncin da take maka. Akwai ranar da za ta zubar da hawaye saboda kunya abin da ta aikata a gare ka. Wallahi zan iya rabuwa da kowa a kanka, ko da kuwa ɗan da na haifa ne." Shi dai Abba haƙuri ya ci gaba da ba wa yayan nasa. Sannan yake sanar da shi yadda suka yi da Muhammad ɗin. Don Allah yaya, kada ka haramta wa yaron nan abin da Allah ya halatta masa. Ka dubi irin biyayyar da ya mana ya karɓi zaɓinmu hannu biyu, kuma ya shaida min suna zaune lafiya shi da ‘yar uwarsa. Ko don wannan biyayyar da ya mana, ai mu ma ya kamata mu biya masa nashi buƙatar. Don Allah yaya, ka yi duba a kan lamarin nan. Abba kallon ƙanin nasa ya yi cike da ƙauna ya ce, "Na amince, amma ka sani, na amince ne da wannan auren domin kai. Babu abin da za ka nema a gurina wanda ba zan maka shi ba. Ka fi ƙarfin komai a guna." Godiya Abba ya yi wa yayan nasa da irin ƙaunar da yake nuna masa. Miƙewa ya yi ya ce, "Zan wuce gida. Yaushe za mu je mu samu mahaifin yarinyar?" Abba ya ce, "Ko gobe ma ai sai mu je ko?" Sallama suka yi. Abba ya wuce gida. Ko da ya isa gida bayan ya yi sallar magariba, kiran Muhammad ɗin ya yi ya sanar da shi yadda suka yi da Abba. Muhammad daɗi kamar ya kashe shi. Godiya ya yi wa Abba sosai. Washegari da yamma suka nufi gidan Alhaji Hussaini. Dama kuma Minat ta sanar da shi zuwansu. Sun samu tarba mai kyau daga gurin dad ɗin Minat. Abba ne ya dubi Alhaji Hussaini ya ce, "Alhaji, mun zo nema wa ɗanmu auren ‘yarka. Wannan yayana ne, sunan shi Alhaji Abdallah. Shi ne mahaifin Muhammad, wanda yake son ‘yarka." Alhaji Hussaini ya yi murmushi ya ce, "Ai Alhaji Abdallah, sunanka ya shahara a cikin wannan ƙasar. Babu wanda ba zai so ya haɗa zuri'a da kai ba. Shi ya sa ma na amince zan ba wa ɗanka auren ‘yata." Kallonsa Abba ya yi ya ce, "Na gode sosai da karramawa da aka yi mana. Amma ina son idan za ka ba wa ɗana auren ‘yarka, kada ka duba shahara da sunana wanda ya yi a duniya. Ka duba cancanta da shi ɗan nawa ya cancanci ka aura masa ‘yarka ko ko bai cancanta ba." Alhaji Hussaini ya ce, "Alhaji, na riga da na ba wa Muhammad ‘yata Minat, kuma ina son a yi biki nan da sati 2. Ina son a yi biki wanda ba a taɓa yin irin shi a cikin wannan garin na Gombe ba, domin ita kaɗai Allah ya bani. Shi ya sa nake so bikinta ya zamo abin kwatance a cikin garin Gombe." Shi dai Abba kasa magana ya yi. Takaici ne ya kama sa, tare da jin haushin Muhammad ɗin. Ya rasa inda zai nemi aure sai irin wannan gidan, wanda kallo ɗaya za ka yi wa mahaifin yarinyar, ka gane kwata-kwata ba su gaji tarbiyya ba. Abban Ummi ne ya ce sun amince da ranar da ya tsayar. Ba su bar gidan ba, sai da Abba ya bayar da sadaki. Dad ɗin Minat ya ce ‘yarsa mai tsada ce, don haka miliyan 1 ne sadakinta. Haka Abba ya bayar yana mai jinjina rashin dattako irin na Alhaji Hussaini. Bayan sun dawo gida, Abba ya kira Muhammad yake sanar da shi an ba shi auren Minat. Sun tsayar da rana nan da sati 2. Wani daɗi ya ji yana ratsa cikin zuciyarsa. Kallonsa Abba ya yi, ya ga sai murmushi yake. Ya ce, "Son, ina son na sanar da kai. Wallahi, wallahi, muddin ka yi wannan auren, ka ce za ka wulaƙanta mamana, to wallahi matakin da zan ɗauka a kanka ba zai maka kyau ba. Tashi ka bani guri. Ina buƙatar hutu." Miƙewa ya yi zuciyarsa cike da farin ciki ya nufi ɗakin Momi. Yana shiga ya tarar da ita zaune a bakin gado. Ya ce, "Momi, albishirinki." Momi ta ce, "Goro fari. Fari ƙal ma kuwa my son." Ya ce, "Momi, an bani auren Minat. Yanzu Abba ya sanar da ni. Wai har an tsaida rana nan da sati 2." Momi guɗa ta sa tare da faɗin, "Burina ya cika wajen ganin ka auri yarinya 'yar manyan mutane wacce za ta fitar da ni kunya a cikin ƙawayena. A cikin satin nan zan je Dubai, a can zan haɗo kayan lefe na kece raini.
Dariya Muhammad ya yi, wanda ya ƙara fito masa da kyawun fuskarsa. Ya ce, "Kai Mommy, na ga alama kina ji da wannan surukar taki." Mommy ta ce, "Ai dole na so ta, tunda ta fito daga gidan arziki. Ga shi kuma mahaifinta shahararren mai arziki ne a cikin wannan garin, wanda duniya ta san da zamansa." Murmushi ya yi ya ce, "Mommy, na ji daɗi sosai da na ga fara'a a kan fuskarki. Ba ni da burin da ya wuce na ganki cikin farin ciki. Ina alfahari da ke Mommy. A koda yaushe. Allah ya ƙara miki nisan kwana. Ki yi rayuwa mai tsayi Mommy." Mommy ta ce, "Amin, my son. Ni ma ina alfahari da kai, saboda irin biyayyar da kake min. Ba ka kauce wa umarnina. Duk abin da na ce shi kake aikatawa, ko da kuwa ranka baya so." Ummi zaune take a gefen gadonta, idon tana zubar da hawaye. Ga wani azababben ciwon ciki da ke damunta. Duk ta bi ta rame ta yi baƙi. Idan ka ganta ba za ka gane ta ba, saboda komai nata ya canza. Babu abin da yake mata daɗi a wannan duniyar. Wayanta ta ɗauka ta danna lambar Hauwa. Hauwa da ke zaune suna hira da ummanta ta ji wayan tana ringing. Dubawa ta yi ta ga sunan Ummi. Miƙewa ta yi cikin sauri ta shiga ɗaki. Kara wayan ta yi a kunnenta ta ce, "Hello sister, ya kike?" Cikin kuka Ummi ta ce, "Sister, ba na cikin ƙoshin lafiya. Zuciyata ba za ta iya jure wahalar zaman gidan Ya Muhammad ba. Na so a ce zan cika alƙawarin da na ɗaukar wa Abbana, amma ba zan iya ba. Ba zan taɓa yin haƙurin zama da yunwa ba." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Hankalin Hauwa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Take zuciyarta ta fara mata zafi. Hawaye ne suka ɓata mata kan fuskarta. Ta ce, "Ki daina kuka haka sister. Allah yana tare da ke. Kada ki sare, ki ci gaba da haƙuri. Sister, insha Allah za ki ci ribar haƙurinki. Allah ba zai taɓa bari ki wulaƙanta ba. Don Allah ki share hawayenki." Kuka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Ga ni nan zuwa gidan naki yanzu. Kashe wayar Hauwa ta yi, ta fito ta nufi inda Umma take. Kallonta Umma ta yi ta ce, "Ke kuma mai aka yi miki kike kuka?" Cikin kuka Hauwa ta ce, "Umma, gidan Ummi za ni. Umma, Ummi na cikin matsala. Wallahi Umma, wannan mijin da abbanta ya zaɓa mata ba shi da mutunci. A gabanmu ni da Gwaggo Halima ya dinga dukanta, yana cin mutuncin iyayenta. Yanzu kuma ya daina ba ta abinci. Umma, so yake yunwa ta kashe ta? Wallahi ba shi da imani. So yake ya kashe min aminiyata. Umma, zan je na sayar da wayata na sai mata abin da za ta ci. Wannan wani irin rashin tausayi ne? Ka yi wa mutum horo da yunwa, bayan kuma sai da abinci ɗan adam ke rayuwa." Ita ma Umma tausayin Ummi ne ya cika mata zuciya. Cikin sanyin jiki ta ce, "Amma dai wallahi, wannan yaro ya ci amanar 'yan uwantaka. 'Yar uwarka jininka, amma ka dinga azabtar da ita saboda rashin tsoron Allah. Ungo, karɓi tawa wayar, ki je ki sayar, sai ki siya mata ko da taliya ce da sauran kuɗin. Ki mata cefane. Allah ya fidda ta daga cikin wannan ƙangin." Karɓar wayar Hauwa ta yi ta ce, "To Umma, sai na dawo." Hauwa na barin gida kasuwar 'yan waya ta nufa, inda ake sayar da wayoyi. Sai da waya ta yi ta wuce cikin kasuwa ta yi wa Ummi cefane duk abin da za ta buƙata, sannan ta wuce gidan nata. Tana shiga ba ta same ta a falo ba. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta tadda ita kwance a kan gado. Ƙarasawa ta yi kusa da ita, ta ce, "Sister, ki tashi, gani na iso." Da ƙyar ta iya miƙewa saboda azababben ciwon ciki da ke damunta. Ɗaura idanunta ta yi a kan Hauwa. Hauwa ba ƙaramin firgici ta shiga ba, ganin yadda ta koma. Duk ta bi ta lalace. Hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Tausayin ƙawar tata ne ya kama ta. Tsare ta ta yi da ido ta ce, "Sister, ba zan iya barin ki cikin wannan halin ba. Zan je na sanar da Mama halin da kike ciki. Muddin kika ci gaba da zama da wannan azzalumin, wata rana gawarki za mu zo mu samu." Kallonta Ummi ta yi, cike da ƙaunar ƙawar tata ta ce, "Ki daina zubar da hawayenki sister, mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara wacce ba mu isa mu tsallake ta ba.
Ki yi haƙuri sista, don Allah kada ki sanar da Mama halin da nake ciki. Za ta tada hankalinta, ni kuma ba zan so hakan ba. Wani lokaci nakan tsintar kaina cikin gazawa, amma da na tuno nasihar Abbana sai na ji zan iya jure duk wani uƙuba daga gare sa, amma kuma ba zan iya jure uƙubar yunwa ba. Ke dai ki taya ni da addu'a, Allah ya kawo min ɗauki cikin gaggawa. Hauwa ta ce, "Amin sista. Ga shi Umma ce ta ce na kawo miki, sai kina dafawa, kafin Allah ya kawo mana mafita." Karɓa Ummi ta yi ta ce, "Allah sarki Umma, Allah Ubangiji ya saka mata da gidan aljanna." Hauwa ta ce, "Amin sista. Wai me ke damun ki ne? Na ga sai cije leɓe kike yi." Cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi cikina ne ke min ciwo. Ga zazzaɓi da yake damuna, kullum haka nake fama da ciwo." Cikin sauri Hauwa ta miƙe ta ce, "Bara na je na sayo miki magani." Fita ta yi daga gidan. Ba ta ɓata lokaci ba ta dawo da magunguna ta miƙa mata. Sannan ta shiga kicin ɗin, ta dafa mata jalof ɗin taliya ta kawo mata, ta ajiye a gabanta. Ba ta wani ci da yawa ba, saboda cikin nata ya cushe. Hauwa ba ta bar gidan ba sai dab da magariba. Momi ta je Dubai ta haɗo kayan lefe na kece raini. Sai ka ce wadda za ta buɗe shago, komai na cikin kayan mai tsada ne. Momi ba ta gayyaci dangin Abba ba, sai iya danginta. Ƙawayenta ta gayyato, domin kaiwa kayan lefen. Su kuma ƙawayen nata sai da suka yaba mata, domin ba ƙaramin dukiya suka zuba a cikin akwatunan ba. Sun samu tarba mai kyau daga gidan su Minat, domin su ɗin ma ba sa buƙatar abin ƙasƙanci. Haka suka bi duk ƙawayen Momi da 'yan uwanta, kowacce da tukuici don ƙareren les na alfarma. Haka suka dawo gida suna yaba irin karamcin da aka yi musu a gidan su Minat. Momi sai murmushi take saboda farin ciki. Biki na ƙaratowa, Minat sai shan gyara take yi. Mom ta dage wajen gyara 'yar tata gudan ranta. Duk wani abin da zai ƙara mata ni'ima sha take yi, domin ba ta da burin da ya wuce ta ga ta gigita angon nata. Yau ta kama ranar kamu, wanda ya sami halartar manya-manyan mata masu aji da izza. An gudanar da kamu cikin farin ciki da annashuwa. Washegari aka ɗaura aure, ɗaurin auren da ya sami halartar manyan manyan mutane da sauran hamshaƙan masu arziki waɗanda suka amsa sunansu a cikin wannan ƙasar. Minat ba ta yi walima ba, domin ita ba ta buƙatar yin walima. Ta ce babu komai a cikinsa sai wa'azi, ita kuma ba ta son a yi mata wa'azi. Da dare suka gudanar da dina, wanda aka yi watsi da naira. Mommy da mom ɗin Minat ba ƙaramin kuɗi suka zubar ba. Ana tashi daga gun dina, Muhammad ya ɗauki amaryarsa suka wuce gida. Suna isa gida kai tsaye ɓangarenta suka wuce, wanda ya sha kayan alatu. Ɗakin ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba, domin ko dad ɗinta ya kashe dukiya sosai, sai ka ce 'yar gidan shugaban ƙasa. Muhammad ba ƙaramin santin kyawun ɗakin ya yi ba. Yana ƙoƙarin zama, ji ya yi ta rungume sa ta fara hugging ɗinsa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Please baby, ki bari mu yi sallah mu gode wa Allah da ya haɗa mu a matsayin ma'aurata." Turo baki ta yi ta ce, "Baby, sallah kuma? A wannan lokacin? Bayan ka san mun daɗe muna jiran wannan ranar?" Buɗe baki ya yi zai yi magana, ta zura bakinta cikin nasa, ta fara tsotsa. Lumshe ido ta yi sakamakon yadda numfashinsu ke haɗuwa, zuciyarsu na bugawa a tare. Muhammad jinsa ya yi cikin wani irin yanayi marar fassaruwa. Wani matsanancin sha'awa ne ta taso masa. A gaggauce ya fara mayar mata da martani, sai ka ce wani mayunwacin zaki. Ci gaba ya yi da sarrafa ta cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali. Da ƙyar ya samu hanyar shigarsa. Ya ɗauki lokaci mai tsayi sannan ya ƙyale ta. Rungume ta ya yi a ƙirjinsa cikin shauƙin sonta ya ce, "Baby na, ke 'yar baiwa ce, kin jiyar da ni daɗi marar misaltuwa. Na shiga cikin farin ciki wanda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Duk ta dalilinki." Kiss ya manna mata a goshi. Washegari, kiran sallar asuba ne ya tada shi.
Miƙewa ya yi ya shige toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala. To masu sauraro.